Assalamu alaikum ya ma'abota sauraron Taskar Al'umma. A yau za ku saurari cikakken bayani game da arzikin zamani wanda aka fi sani da kuɗin intanet, wato kuɗin yanar gizo-gizo, wanda matasanmu bila adadin Allah yake sawa suke hannun riga wato da talauci cikin ƙanƙanin lokaci, yayin da wasu suke ganin abin tamkar tsafi, wasu kuma suke kallon abin tamkar ba gaskiya ba ne. To tabbas ka buɗe kunnenka, sannan kuma ka yi sauraro na tsanaki, kuma ka bi mu daga farko har ƙarshe domin jin cikakken jawabi ta yadda ƙwaƙwalwarka za ta iya ɗauka ka fahimta har kai ma ka ribata da wannan al'amari. Wanda a yau insha Allahu za mu yi magana ne akan wato tauraron silallan nan da aka ƙirƙira wanda yake da suna Classic Coins, wanda fasihin nan ya ƙirƙire shi wanda aka fi sani da Malam Bukari, wanda ake kiransa da suna Classic Coins. Sannan kar da ku sha'afa, wannan jawabi zai zo muku ne daga kamfanin nan na Kubani Educational Technologies, wanda yake ƙoƙarin wayar da ku akan harkar cryptocurrency da kuma wato blockchain technologies wanda wannan zamani yake tafiya a kai. Domin ko ba komi mu za mu iya cewa ganau ne ba jiyau ba, ɗumbin matasan da suka sai manyan motoci, suka gina manyan gidaje, sannan suka yi aure, masu aure suka ƙara, wayanda ba su je aikin hajji ba suka tafi suka kai iyayensu, duk kuma cikin ƙanƙanin lokaci da kuma taimakon wannan abin da ake kira da cryptocurrency, wato kuɗin da ake tunanin duniya za ta karkata a kai, wato silalla na yanar gizo-gizo. Ku biyo mu domin gaya muku menene cryptocurrency kafin mu je ga jawabi akan abin da ya jibanci Classic Coin da kuma tagomashin da ke tattare da wannan coin mai albarka. To shi dai idan ana magana akan cryptocurrency a taƙaice dai, kuma ba za mu ja ku da nisa ba, ana bayani ne akan wato wasu kuɗi da ake ƙirƙirar su akan yanar gizo-gizo, wanda kuma ake hada-hadar su akan yanar gizo-gizo. Kuma kuɗin da ake kira cryptocurrency wato suna ne na bai ɗaya. Ƙarƙashin wannan cryptocurrency ɗin akwai silalla bila adadin, wanda idan za mu iya tunawa, sile na farko kuma silalla na farko da aka fara ƙirƙira ƙarƙashin cryptocurrency shine Bitcoin, wanda kowa ya san Bitcoin, wanda wani ɗan Japan ne ya ƙirƙire shi, wanda har yau dai ba a san fuskar shi ba, amma sunansa sananne ne a duniya, wanda a yau ake cin moriyar wannan silalla. Wanda wannan silalla an gabatar da shi ne, za mu iya cewa wato an yi shi a 2008, amma an yi launching ɗinsa ko kuma mu ce an gabatar da shi a 2009, wanda a wannan lokaci ana sai da wannan silalla kowane ƙwaya ɗaya akan kuɗi ₦5, wanda daga bisani yau da muke muku magana 2021 ana siyar da wannan silalla na Bitcoin akan naira miliyan 25 kowane guda ɗaya. Abin nufi shine abin da aka sai da shi ₦5 guda ɗaya a 2009 yau shine ake siyarwa miliyan 25 kowane ɗaya. A lokacin wayanda suka yi hikima suka siya suka adana suka bar shi a wallet ɗinsu na cikin wayarsu, yanzu sun zama miloniya, sun zama masu kuɗi wanda na ban mamaki. To hakan ne ya saka duniya ta ankara da wannan al'amari na kuɗin yanar gizo-gizo. Shine fa aka fito aka fara dandazon shiga cikin wannan hada-hada domin gujewa talauci, domin talauci ba abin so ba ne, domin talauci yakan ruɗa mutum har ya taɓa imaninsa gami da addininsa. Hakan ya saka ma'aikinmu sallallahu alaihi wasallam shi ma ala kulli halin a kansa ya nemi tsari da wannan mummunan al'amari, wato talauci. To kaga idan fiyayyen halitta wato manzanmu mai tsarki zai kasance hakan, wato ya nemi tsari da wannan talaucin, to tabbas ya zama ala dole a kanka kai ɗan adam da ba kowan kowa ba, wato ka kasance mai neman tsari da talauci duk ƙarfinka domin ganin ba ku haɗa hanya da shi ba. Jama'a, silallan nan da muke muku magana Wanda technology na wannan duniya ya ba da dama ake ƙirƙirar su. To tabbas kuɗaɗe ne da ake ƙirƙirar su a matakin jarirai, wato jariran kuɗaɗe wanda ake ba da su a farkon su a matakin sari, wanda yake da dama sai ya sa kuɗinsa, sai ya sara, sai ya ajiye wata ɗaya, biyu, uku, huɗu, kai wasu ma har wata 5, kai wasu har jira suke na shekara guda har wannan kuɗi ya kai matakin wani daraja a duniya da zai yi tsada. Wala Allah ka siye shi a lokacin a matakin jariri, matakin naira ɗaya ɗaya ko kuma ficika ficika, yayin da kuma Allah ya zo ya ɗaga linkafar wannan jaririn coins ɗin ya zama babba, wato ya girma, daga nan sai ka ji ana sai da kowane ɗaya 500 ko 1000, ko kuma ka ji ana sai da shi naira 5,000. Kai kuwa ka siye shi akan abin da bai fi wato kwabo 50 ba, wato ficika. To kaga ala kulli halin a ce ka siyi guda 10,000, to ka lissafa idan aƙalla ya je ko da naira dubu dubu ne ka sai guda 10,000, ka gaya min miliyan nawa ne za a samu idan aka buga naira 1,000 so 10,000. Abun fa da yawa. To shi yasa wannan ba abun mamaki ba ne yadda harkar cryptocurrency take ƙoƙarin canza al'umma, wato daga talauci zuwa mawadata cikin ƙanƙanin lokaci. Ya danganta da sa'arka da kuma irin farin jininka da kuma yadda ka shiga da ƙafar dama. Wannan shine al'amarin da muke so al'umma su sani. Amma fa shi wannan kuɗi na intanet ya kamata a sani ba wani ba ne zai ce ka sa jari a wani waje. A'a fa, magana ce ta ka sa kuɗinka, ka siyi kuɗi na silalla, ka adana shi a cikin wani account ɗinka da ake kira wallet. Wannan wallet ɗin akwai su kala-kala. Za ka adana kuɗinka kuma kana kallon kuɗin yadda yake tashin goron zabi ko kuma yake sauka, domin yana hawa yana iya sauka. Idan ka ga wannan abu, to daga nan lokacin da ya kai matakin da ka ƙudirce a zuciyarka kana so ka sayar, wato ya kai darajar da kake so, sai ka fitar da kuɗinka, sai ka saida, sannan kuma ka ci riba wanda ma baka taɓa tsammani ba. Wannan shine abin da ake kira arzikin intanet. Ku biyo mu dai, yanzu za mu shiga bayani akan Classic Coins. Shi dai wannan tauraron silalla mai suna Classic Coins, wanda aka ƙirƙire shi haɗaka da wata babbar jami'a ta ƙasar Amurka da ake kira da Duke University, ga kuma wata kamfani da ke bada tsaro a matakin duniya mai suna MyWish, wato haɗaka da manya-manyan technologies na duniya, wanda aka yi ƙoƙari aka samar da wannan wato tauraron silalla. Wannan silalla ya ɗauki hankalin Turawa da ma wato Japanese da Chinese na duniya baki ɗaya da ma Indiyawa. Ba don komi ba, wato kowane coins da kake gani ana ƙirƙirarsa, ana ƙirƙirarsa ne a bisa manufa, wato domin ya zo ya magance wata matsala ko kuma wata damuwa. To shi wannan coins ɗin an ƙirƙire shi ne domin shi ma ya zo ya tafiyar da wani matsala, musamman matsalar da ta jiɓanci kallo a bidiyo. Wato wannan coins ɗin an ƙirƙirar masa wato project wanda zai tafiyar da shi, wanda zai sa duniya sai ta tafi da shi kuma ba za ta iya daina amfani da shi ba har abada. Wato shine abubuwan da ake kira wato case use, wanda aka samar masa guda ɗaya har guda biyar, wanda idan muka yi duba kowane case use a cikin wannan guda ɗaya tabbas zai iya riƙe wannan coins ɗin har abadan abadan. Misali da za mu iya bayarwa, akwai QuinTube, sannan akwai Classify TV, sannan akwai Classic Cinema, sannan akwai Queen Out, sannan akwai Classic Wallet. To wayannan abubuwa guda biyar, duk da kasancewar na san wasu da yawa wayanda yanzu ne suke jin wannan labari ba za su kasance masu fahimtar me ake nufi da project ko kuma case use ba. To case use dai wani abu ne da ake dubawa ko kuma ake rubuta shi a cikin white paper, wato takarda da take ɗauke da bayanan dalilan da yasa aka samar da shi wannan tauraron silalla. To idan muka duba, wato me zai riƙe wannan tauraron silalla ya sa al'umma su ringa neman shi? Domin in ka ƙirƙiri silalla, ba wai ƙirƙiran ba ne shine mafi fa'ida, a'a, yadda kuma zaka sa al'umma su neme shi, su ta'amali da shi, wanda kuma shi zai samar da daraja ga wannan abu. Abu uku ne kusan huɗu ko biyar ake dubawa akan kowane tauraron silalla kafin a siye shi. Wato idan kai kallo da Classic Coins, zaka ga ya haɗa wannan abin har ma fiye da haka. Wato na farko akan duba supply na coins ɗin, wato adadin coins ɗin da za a yi shi a duniya ko kuma aka ma yi shi baki ɗaya. To zaka ga wasu sun ce trillion kaza, wasu trillion kaza. Idan kai duba da Bitcoin, gabaki ɗaya miliyan 21 aka yi a duniya, kuma shi ne ake ta juya shi, shi sa yi wannan daraja. Don haka shi wato wannan supply ɗinsa guda biliyan 1 kawai aka yi wato a faɗin duniya, wanda guda miliyan 500 yana kan Binance, yayin da kuma guda miliyan 500 yake kan Ethereum. Idan kuka haɗa biliyan 1 kenan, wanda da su za a yi hada-hadar wannan coins ɗin a faɗin duniya, kuma ba za a ƙara ba, ba za a rage ba. To idan kuka duba faɗin duniya da yawan mutanen, za ku ga wannan fa ya yi musu kaɗan. Hakan zai sa coins ɗin ya yi matuƙar daraja kuma a ta juya shi a hannun al'umma. Duk wanda ya siye shi ya mallaka ya ɓoye, a wannan lokaci zai samu tagomashin da bai taɓa tsammani ba. To haka tafiyar wato abin yake. To idan za mu ce za mu ɗauki bayani insha Allahu ɗaya bayan ɗaya akan QueenTube da Classified TV da Classic Cinema da Queen Out da Classic Wallet, za mu yi muku yadda za su yi aiki a cikin wannan project. Bayan supply da muka faɗa shine sai case use. Case use ɗin su ne muka lissafa su, ga su nan guda biyar, wato abubuwan da za su sa a ta neman wato wannan coins ɗin. Don haka ko don kallo a bidiyo ya zama wajibi al'umma su nemi wannan tauraron silalla mai suna Classic Coin. QueenTube dai zai kasance kamar yadda ake ɗora bayanai akan YouTube na bidiyo, shi ma za a yi wannan al'amari kamar haka. Za ka ringa ɗaura bidiyon ka, yayin da ka ɗaura bidiyon ka za a ringa biyan ka da Classic Coin, kuma kafin ka ɗora za ka biya da Classic Coin. Mai kallo kuma shi ma zai kalla da Classic Coin, sannan kuma zai ringa samun tagomashi na Classic Coin a lokacin da yake kallo akan wannan QueenTube ɗin. Wato da wanda ya ɗora da kuma wato mai kallo duk za su samu tagomashi na Classic Coin insha Allahu. Shi kuma wannan Classified TV ɗin, insha Allahu an yi shi ne akan tsarin da za a ringa ɗaura series film kawai. Series film ba wai iya na Najeriya ba, na Bollywood, Hollywood da kuma Kannywood da faɗin dai duniya gabaki ɗaya, wanda iya series kake so ka kalla, in ka je Classified TV za ka samu insha Allah. Sannan in kai duba da Classic Cinema, shi kuma sinima ce da za a yi ta irin ta zamani ƙayatacciya, wacce insha Allahu za a ringa hada-hada a cikinta wato da Classic Coin. Duk abin da za ka siya, abin da za ka ci, abin da za ka sha da kallon da za ka yi, za ka yi ne da Classic Coin, wanda za ka yi booking ne a intanet wato da Classic Coin, ka biya da Classic Coin, a fitar maka da ticket da Classic Coin, ka je wannan sinima ka more kallon ka, ka ji daɗin ka. Sai Queen Out. Shi kuma wannan Queen Out ɗin shi kuma wato tallulluka ne da ake bawa manyan kamfanonuwa na duniya. To shi ma wannan tsari na coin ɗin ya zo da shi da za a karɓi tallulluka manyan kamfanonuwa da duk masu son tallata hajar su, wanda za a tallata musu a wannan Queen Out ɗin insha Allahu. Sai Classic Wallet. Shi kuma wallet kamar wani account ne na adana wato silallar, wanda shi ma za a ba da dama kowane silalla da yake kan blockchain technology zai samu damar shiga cikin wannan Classic Wallet ɗin domin adana shi da kuma ba da tsaro na gaske, yanda wasu hackers wato masu kutse ba za su iya sace maka 'yan silallanka da suke ciki ba. Wa'annan su ne wato case use na Classic Coins. To jama'a, idan kun fahimce ni, wayannan abubuwa biyar da muka lissafo su ne za su ci gaba da tafiyar da Classic Coin a faɗin duniya. To amma fa kar ku bari a baku labari. Abin da nake nufi shine yanzu Classic Coins ya kasance tauraron wato silalla, wanda a yanzu haka yana kan presale na uku. In na ce presale na uku, wato akwai wato promotional section, wato lokacin da ake bada shi a matsayin sari ko kuma garaɓasa ga al'umma domin su mallaka. To yanzu fa an yi na farko, an yi na biyu, yanzu ana na uku. Kuma na uku shine dama na ƙarshe da kowa zai iya mallaka. In ka rasa wannan damar, to fa sai dai kai tagumi, yayin da zaka ga waɗanda suka mallaka cikin wadata da nishaɗantuwa da farin ciki. Wato a farko dai wannan ɗan silalla da za mu fahimci darajarsa, wato lokacin da aka Fara fito da shi a presale na farko, wato a garaɓasa na farko, an sai da shi akan abin da bai fi cika ba, wato kobo 50, wanda bai fi 0.04 ba, wanda insha Allahu daga nan da ya shiga presale na biyu, wato garaɓasa na biyu, sai aka sai da shi akan naira 2. Wato abin da zaka siya a baya kamar guda 100,000 zaka iya samun sa akan 17,000, amma a presale na biyu da ya koma naira 2, guda 100,000 nan sai ya koma naira 200,000. Kaga an samu ƙarin wajen 183,000. To yanzu abin fa ya ƙara, domin yanzu kowane guda ɗaya da ake sayarwa naira 2 ya koma naira 5, wato ya ƙara daraja. Wanda zaka siya guda 100,000 a kan kuɗi naira 200,000 ya koma nawa? Naira 500,000. Don haka tun kafin lokaci ya ƙure, ka tuntuɓe mu a lambar da za mu ajiye domin mu gaya maka yadda za a yi ka mallaki naka tun kafin.